Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 14. Kafin su yi yunƙurin dakatar da Zoha, tuni ta tura hannunta cikin ƙofar nan. Wata siririyar ƙara suka ji, sai gani suka yi wani mulmulallen dutse ya faɗo daga sama, ya zabge gefensu, ya yi ma wurin ƙaton rami. Wata iriyar hayaniya suka dinga jiyowa tana tashi daga cikin ramin, alamu wasu halittu za su fito. Shikenan, kin jawo mana wata masifar, mu kan mun shiga uku, Manahil ta faɗa tana neman hanyar guduwa. Kowa ya yi ta kansa, don na san da wuya mu sha a wannan karon. Kamar ga wata siririyar hanya can, in dai muka bi ƙila mu bar cikin kogon nan tun kafin abin da ke cikin ramin nan ya cin mana, Raid ya faɗa yana ƙoƙarin guduwa. Bayan shi suka take, sai dai motsin da suka ji gami da hayaniya ne ya saka su dakatawa. Ƙwarangal suka hango suna fitowa daga cikin ramin nan. Bakunan su buɗe suna nufo inda suke tsaitsaye. Ganin yadda ƙwarangwal ɗin ke tururuwar fitowa daga cikin wannan rami a gigice, Mai Sara ya umarce su da su fara bin wannan hanyar ko don tsira da rayuwarsu. Ganin su Manahil na gudu ya saka ƙwarangwal ɗin suka take masu baya, nan fa aka shiga gudun ceton rai. Mai Sara ne ya yi tuntuɓe da wani icce, sai gashi a ƙasa warwas. Kafin ya yi ƙoƙarin tashi, wani ƙwarangwal ya kawo mishi suka da mashi. Gocewa ya yi, mashin ya daki ƙasa, sai gashi ya nutse. Ƙafa Mai Sara ya saka ya harbi ƙwarangwal ɗin, ya faɗi can gefe, ƙafar shi ta karye. Miƙewar da Mai Sara zai yi, nan ya ji ƙwarangwal ɗin nan ya riƙe mashi ƙafa gam, da ƙyar ƙafar ya saka ɗayar ƙafar ya saka ya kai mishi naushi, nan ya mulmula. Su Manahil ma haka ta kasance da su, sai gashi suna cikin gudu kafin su ƙarasa ga ƙofar ƙwarangwal sun cin musu. Ganin ba tantama sai Allah, nan kowa ya fara ƙoƙarin ceton ran shi. Miƙewa Mai Sara ya tare da murɗa ma wani ƙwarangwal da ya ƙure Manahil a ya kusa yin galaba a kanta. Mazan sun yi matuƙar ƙoƙari domin sun ƙarar da adadi mai matuƙar yawa daga cikin ƙwarangwal ɗin. Ganin wannan nasara da suka yi ya saka matan suka fara bin wannan hanyar, mazan na take musu baya. Tafiya mai nisan zango suka yi wadda tunda suka fara wannan tafiyar ba su yi irin ta ba. A gigice suke yada zango bakin wani ƙaton ice. Babu wanda ya isa furta ko da kalma ɗaya, sai ma wani matsanancin ƙishin ruwa da ya addabe su. Duk inda suka hango ba su ga alamun ruwa ba, don haka dole suka haƙura don ba za su iya tafiya a halin da suke ciki ba. ‘Ya'yan itatuwa suka ci. Ganin duhu ya fara yi, a nan suka kwana. Asuba na yi suka ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda Allah ya jefa su ba. Duk yanda Rizwana ta so ta ɓoye abin da ke damunta, amma abin ya gagara. Rashdan ya lura da yanayin ta, yake tambayar ta ko lafiya. Mafarki na an sake sace mu an mayar a cikin wannan matsafin gidan. A tare suka taka burki suna kallon ta. Tabbas ni ma yau da wannan mafarkin na farka, amma fata na shine Allah ya sa ba gaskiya ba ne, Ridwana ta faɗa. Na ɓoye nawa ne don gudun kada in tayar muku da hankali, amma ni ma tabbas na yi irin shi. Shiru suka yi, tafiyar ma sun kasa yi don wannan wani baƙon al'amari ne wanda ya ƙara jagula al'amuransu. Ba tsayuwa za mu yi ba, tafiya za mu ci gaba da yi muna addu'a, don al'amuran asiri yana buƙatar tsananin addu'a. Kowa ya na'am da maganar Mai Sara, don haka tafiya suka ci gaba da yi ba ji ba gani. Ihun da suka jiyo Zoha da Za'im sun saki ne ya yi sanadin dawowarsu daga duniyar tunanin da suka saki. Bugun kan da aka yi musu shine ya sanadiyar sumar da su. Kafin su Manahil su yi wani yunƙuri, tuni an watsa musu wata hoda a fuskansu. Nan take suka sulale a ƙasa. Kece da dariya mutanen suka yi tare da ɗaukar su Manahil. Zuba suke a wurin kamar gawawwaki. Manahil ce ta fara motsi alamun za ta buɗe ido, da sauri ta ƙarasa buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi tana mai ƙare ma wurin kallo. Tabbas shine, ta faɗa a gigice tana mai ƙarasa miƙewa zaune. Ra'id da Rashdan kallonta suka yi cike da jimamin wannan al'amarin, ashe ba su tsira ba sai sun sake tsintar kansu a wannan gidan. Kada ku ce mini abin da nake gani gaskiya ne. Ya Allah, in barci nake ka nufe ni da farkawa ya Allah. Rizwana ta faɗa tana kuka. Ba mafarki ba ne Rizwana, da gaske ne mun sake afka hannun matsafa, cewar Ridwana. Za'im ne ya buɗe ido tare da dafa kanshi da ya ji yana mishi matsanancin ciwo tamkar zai tarwatse. A hankali rayuwar da ya yi a baya ta riƙa dawo masa sabuwa fil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma na, kar ki tafi ki bar ni, kina ina? Da mamaki suka kalle shi jin abin da ya faɗa.
Zuwa ma ta farko komi da ya faru a rayuwarta ya dawo mata, amma ita ta kasa magana sai kuka da take faman yi. Na yi farin ciki daga kafin in koma ga mahalicci na duk wani tunani da na rasa ya dawo mini. Allah na gode maka, ko yanzu ka ɗauki rayuwata shirye nake. Zuwa ta faɗa hawaye na bin fuskanta. Mutuwa dole ce, amma kada ki kira ma kanki mutuwa. Kamata yayi ki bari ki koma gaban mahaifanki ki nemi gafaransu kafin koma ga mahaliccinki. Ridwana ta faɗa. Yaƙe wanda ya fi kuka ciwo Zoha ta yi ta ɗago fuskanta da ya jiƙe shagab da hawaye. Ba sai na koma ga iyayena ba, don abin da baku sani ba shine iyayena su ne suka haddasa mini faɗawa cikin wannan mawuyacin halin. In ma ina da wata buƙata bata wuce in sake ganin mahaifina ko da sau ɗaya a rayuwata. Mamakin ƙarara a fuskokinsu suka kalle ta ko da ƙwaƙwalwarta ta samu matsala. Na san kun fara tunanin ko bani da hankali ko? Labarin da zan baku shi zai tabbatar maku da cewa a cikin hayyacin yake. Duk da cewa labari na ba labari ba ne mai daɗin saurare, domin kowane bawa da irin tasa jarabawar. Ƙaddarar wasu ma tana faruwa ne tun kafin su zo duniya kamar yadda tawa ƙaddarar ta fara. Labarin Zoha. Asalin mahaifana ‘yan uwa ne, iyayensu da ƙannensu sun taso a gida ɗaya domin a ƙa'idarsu ba a auren bare sai dai ka zaɓi mata cikin dangi ka aura. Baban mahaifiyata Alhaji Biliya shine babba, sai ƙanin shi mai bi mishi Alhaji Sabo. Hadiza da Laminu wato mahaifana an yi alƙawarin auren su ne tun daga ranar da suka zo duniya, amma abin nasu ba su sani ba shine Hadiza ta tsani auren zumunci, bata ƙaunar shi ko alama, don dama can ba son Laminu take ba, tana da wanda take so wato Abdullahi. Yau ma kamar kullum bayan sun dawo makarantar Islamiyya Abdullahi ya aika a kira mishi Hadiza. Mahaifiyar Hadiza dakatar da ita ta yi. Hadiza, me yasa kike so ki jaza mini bala'i a cikin gidan nan? Sanin kanki ne mahaifinki ya zaɓa miki miji Laminu shine wanda zaki aura, amma kike biye wa Abdullahi. Dole sai kin ja mahaifinki ya sawwaƙe min Hadiza. Mama, yanzu fa an daina auren dole. Wannan auren zumunci sai in ƙara ra'ayi ake yi mashi. Ni dai dan Allah ki bar ni in fita. Ai na san baba ba zai dawo yanzu ba har in gama zance na. Hadiza na ƙarasa maganar ta fice wurin masoyinta Abdullahi. Abdullahi yaron kirki ne, ga ilimin addini ga na boko, saɓanin Laminu da farko ma wasa ya saka yaro ne da ba wani jin magana yake ba, ko karatu ya ƙi tsayawa yayi. Shi yasa ma aka ce za a yi masa aure da Hadiza ko zai natsu, shi yasa ma Laminu ke barin wani abun. Suna cikin zance sai ga Alhaji Biliya kamar an jefo shi. Gigicewa Hadiza ta yi, ta ma rasa inda za ta ji daɗi. Tom, ta san yau kashinta ya bushe. Kai, ba na hana ka zuwa ƙofar gidana ba? Sau nawa zan ce maka na fidda ma Hadiza miji? Kada in sake ganin ka ƙofar gidana, in ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Tunda mahaifin Hadiza ya fara magana kan Abdallah yake ƙasa ya kasa ɗagowa. Hadiza kuwa da kuka ta shige gida. A fusace mahaifin Hadiza ya mara mata baya. Kina ina? Na ce kina ina? Don na ga da ke ake haɗa baki ana ci wani amana a cikin gidan nan. Fitowa daga ɗaki mahaifiyar Hadiza ta yi jiki na cira don ta san yau abin da take gudu ya auku. Rabi, da ke za haɗa baki ana cin amana ta? In kafa doka akan yarinyar nan ta fita zance, amma kina ganin take yin yadda ta so? Bayan kin san na riga da na fidda mata miji. Rabi, kin kyauta, amma ki sani duk ranar da na sake ganin yaron nan a ƙofar gidana, Rabi, a bakin aurenki. Banda salati da sallalami babu abin da ke fita a bakin Rabi da kuma matar Sabo. Fasha da kuka Rabi ta yi. Dan shi ke ja masa wani abun babu yanda ban yi ba Hadiza akan kada ki fita, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta fita, gashi nan ta jaza min yau ni Biliya ke cewa zai saka. Ta kasa ƙarasa magana tana mai fashewa da matsanancin kuka. Yaya, ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai taɓa faruwa ba. Hadiza ba za ta haɗa ku da mijinki ba. Komi ya kusa zuwa ƙarshe. Hadiza kuwa a ranar sai da mahaifinta ya yi mata bugun da bai taɓa yi mata irin shi ba. Da ƙyar Alhaji Sabo ya ƙwace ta. Falo ya bi shi yana ba shi haƙuri kan su bi al'amarin nan a hankali kada zuciya ta sake ya kashe Hadiza. Sabo, ƙara in kashe Hadiza kowa ya huta. Hadiza ba ta ji, na hana ta kula wancan yaron amma ta ƙi bari. Amma na san abin da zan yi, a ƙarshen watan nan za a ɗaura aurenta da ɗan uwanta. Yaya, ina neman wata alfarma a wurinka, Sabo ya faɗa. Don Allah ka bar Hadiza ta auri wanda ta ji ya fi kwanta mata a zuciya. Kada mu haɗa auren da za mu yi da na sani nan gaba. Wace maganar banza kake faɗa mani, Sabo?
Ko da Hadiza za ta mutu, sai na aura mata aure da Laminu. Sai dai a kai gawarta gidan Laminu. Ganin yayan nashi ya hau da yawa, tilas ya ƙyale shi. Hadiza kuwa kuka take tamkar ranta zai fita. Ba wai dukan da aka yi mata ke tayar mata da hankali ba, illa raba ta da za a yi da Abdullahi. Sai da ta bari kowa ya yi barci sannan ta kira Abdullahi. Abdullahi, don girman Allah, kada ka rabu da ni. Ba zan iya auren wani in ba kai ba. Abdullahi, mu gudu mu je can mu yi wani gari mu yi auren mu. Ki bi umarnin iyayenki, Hadiza. In muka gudu muka yi aure ba za mu taɓa ganin albarka a cikin auren mu ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Na san son ki shi zai zama ajalina. Ƙaddara ta rubuta ba zan taɓa auren ki ba, Hadiza. Dole mu yi haƙuri mu ɗauki ƙaddara. Ina miki fatar samun kyakkyawar rayuwa a gidanki da aure. Sai wata rana, Hadiza. Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Fasha da kuka Hadiza ta yi tamkar ta zai fita. Shikenan Abdullahi ya bar ta. Ba za ta sake ganin sa ba. Tun daga ranar duk inda Abdullahi ya san za su haɗu da Hadiza gudun wurin yake. Bai taɓa yarda ta gan shi, duk da shi a wasu lokuta yana laɓewa ya kalle ta yayi kukan shi mai isar shi. Kamar yadda mahaifin Hadiza ya faɗa hakan ta kasance. Wata na zuwa ƙarshe aka saka ranar Laminu da Hadiza makonni 2 masu zuwa. Tamkar Hadiza za ta yi zauci, haka ta koma ba ta da aiki sai kuka. Ruwa ne kaɗai ke shiga cikinta, sai an yi da ƙyar take cin abinci, shi ma da ta yi loma ɗaya zuwa biyu ta gama. Abdullahi kuwa shi ma ta fannin shi ya shiga tashin hankali, duk ya biya rami, ya fita hayyacin shi kafin ƙarfin hali kawai yake yi. Laminu kuwa abun baya magana tun da aka saka ranar su yake cikin farin ciki, dan bai da burin da ya wuce ya mallaki Hadiza. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne dandazon jama'a suka shaida ɗaurin auren Laminu Sabo da Hadiza Biliya. Jim kaɗan da ɗaura auren Hadiza, Abdullahi ya yanke jiki ya faɗi, jini na fita ta hanci da kuma baki. Kai tsaye asibiti aka wuce da shi. Kwatanta tashin hankalin da dangin shi ke ciki a lokacin ba zai misaltu ba. Ganin likita ya fito ya saka mahaifan Abdullahi tashi suna tambayar ya jikin. Shiru ya tare da cire farin gilashin da ke fuskar shi. Kullu nafsin za'iqatul maut, wanda ya fi mu ƙaunar Abdullahi ya amshi abin shi. Yanke jiki mahaifiyar Abdullahi ta yi, dole aka bata gado. Hadiza na zaune ta ji gabanta yayi wata mummunar faɗuwa da bai taɓa yi irin ba. Abdullahi, wani abu ya faru da Abdullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen da ke gidan ana hidimar biki rirriƙe ta suka yi ganin ta yi hanyar fita. Shafa ƙawar Hadiza ce ta shigo gidan a rikice. Da ƙyar Hadiza ta ƙara saurin Shafa. Hadiza shikenan, Hadiza sai haƙuri, Abdullahi ya riga mu gidan gaskiya. Tamkar sautar rugugin araju, haka Hadiza ta ji wannan magana cikin kanta lokaci ɗaya ta nemi iskan da za ta shaƙa ta rasa. Sulalewa suka ga ta yi ƙasa a rikice, dandazon jama'ar da ke gidan bikin suka yi kan Hadiza. Bayan Hadiza ta farka daga suman da ta yi, na aka kira mahaifinta don ya ga halin da take ciki. Abun mamaki ma sai cewa ko da lokacin mutuwar shi yayi mutuwa yake, ba zai ƙara ko da sa'a ɗaya ba. Hawayen da ke fuskanta sharewa ta yi. Wani ɗaci na tasowa daga cikin maƙoshinta yana haɗa ilahirin jikinta. Shikenan Abdullahi ya rasu ya bar ni da kewar shi, na rasa Abdullahi har a gaban abada. Za ta afka ma rayuwa gidan Laminu, rayuwar da ba wata ɗaya ko watanni za ta yi ba. Rayuwa ce da za ta yi shekaru har ƙarshen rayuwarta. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka ta saurin kwantawa, don ko alamar jikinta babu ƙwari, ji take ina ma a ce ita ce ta rasu ta bi bayan masoyinta, da babu wanda zai kai ta farin ciki a wannan rayuwar. Haka aka gabatar da jana'izar Abdullahi, aka miƙa shi gidan shi na gaskiya. Ganin wannan rasuwa da aka yi, an ɗauki mahaifin Hadiza zai haƙura a bari sai wani shekare a kai ta gidan mijinta, sai gani suka yi ya girtse motoci yana jiran a fito da amaryarsu a miƙa ta gidan miji kamar yadda aka saba iyaye ke kai amarya. Hadiza na kwance saman gadon mahaifiyarta, idanuwanta rufe kamar mai barci, amma kuma ba barcin take ba, tsabar damuwa ce da take ciki. Hadiza, ki tashi, mahaifinki na jira, za a miƙa ki gidan Laminu. Mahaifiyar Hadiza ta faɗa. Mama, da gaske gidan wanda bana so bana ƙauna za ku miƙa ni? Gidan mutumin da na fi ƙi a rayuwa, wanda ya ja aka raba ni da wanda nake so nake ƙauna, ya sanadin barin duniya Abdullahi duniya, mama, gidan shi za a kai ni? Hadiza ta ƙarasa magana tana mai rusha da kuka. Rabi ji ta yi kuka na neman ƙwace mata, amma sai ta daure ta da kallon ɗiyar tata. Hadiza, ki yi tawakkali da Allah, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar ki cewar Allah bai rubuta zaki auri Abdullahi ba. Abdullahi dai shi ya kawo ga mahaliccin shi, ya koma ga mahaliccin shi. Addu'a ki kaɗai yake buƙata a wannan lokacin. Hadiza, ki rufa ma kanki asiri, ki rufa mana Ki zauna lafiya gidan mijinki, na san kin yi biyayya. To ki sake wata biyayyar dan Allah Hadiza, na roƙe ki. Ubangiji ya yi miki albarka ya zauna da ke lafiya. To masu sauraron mu, sai kun yi haƙuri fa, na san za ku ji murya na ya ɗan canza. Ina mura ne, muryan ya koma a haka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labari.